To duk abin da zaka kawo na nuna soyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai ba su yi shi ba, to wannan abu biɗa sunansa, kuma bata ne a cikin addinin Allah, kuma ba nuna wa manzon Allah soyayya bane, cin gyaran manzon Allah ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban misali daga ciki shine maulidi, taro da ake na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal. Shekara ta zagayo na haifuwar manzon Allah sallallahu a taro a yi biki, a yanka awaki da shanu, a yi abinci, a tara jama'a, a riba, a yi biki wai don murnan haifuwar manzon Allah sallama. Wannan in kai haka kayi bidi'a, kuma baka nuna manzon Allah sallama soyayya ba, don sahabbansa ba su yi haka ba, ko ɗaya baka isa ka kawo wanda ya haka ba, kuma baka da dalili daga Alqur'ani ko hadisi. Wannan abu bata ne kuma bidi'a ne. Dalilai akai ga sunan. Abu na farko, baya daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba daga cikin shiriyan khulafa'ur rashidun. Abubakar bai yi maulidi ba, Umar bai yi ba, Usman bai ba, Aliyu bai ba, manzon Allah bai ba. Ina zaka ɗauko addinin ka? A ina kake nema? Manzon Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdin min ba'di wa tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa mudathatil umuri fa inna kulla mudathatin biɗa wa kulla bid'atin dalalah. Ku riƙi sunnata, ku riƙi sunna Abubakar da Umar da Usman da Ali, ku riƙe su gamgam da haƙoran ku riƙe su gamgam. Ka shedin ku da abin da aka kirkiro bayan Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, kar ku bi wannan abun da aka kirkiro din. Duk abun da aka kirkiro bayan su bidi'a ne, ko wace bidi'a bata ne. To ba su yi ba, kafi su son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rabin rabi? Tunda ba su yi ba, ba su yi wannan ibadan ba, to kai kuma yanzu bani za ka zo ka ce ibada. In kana son ka nuna farin cikin haifuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka yi aiki da sunnoninsa da shiriyan da ya zo da ita, shine kai murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka take hadisansa, ka je kana wasu bidiyoyi, wannan ba murna kake bane, kana cin gyaran manzon Allah ne da sahabbansa. Abu na biyu, wannan abun Shi'a Fatimiyya su suka kirkiro shi, kamar yadda malamai suka yi bayani. Yan Shi'a su suka kirkiro maulidi, kuma sun kirkiro shi bayan karni guda uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba sun wuce. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce mafi darajar mutane wanda suka rayu da ni, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Bayan an sun tafi, Shi'a suka kirkiro maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sauran yan bidi'a suka yi ca, su ma suka karɓa, suka runguma suna yi. Amma sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ma ba su yi ba. Bayan su aka kirkiro shi. Abinda bai zama addini ba a can baya, a yanzu ya zama addini? Sai dai ra'ayinka zaka bi kawai, baka da hujjan da zaka kare kanka a wajen Allah subhanahu wataala. Dun ba in aya ka jawo kace tana nunawa, wannan fassaran ka ne, ba fassaran magabata wani ba, ka fi su fahimta Alqur'ani. In hadisi ka tonkura kace yana nuna wannan ma'anan, fassaran ka ne, ba fassaran sahabbai bane da magabata, don ba su fassara shi yanda ka fassara ba, kuma ba su aikata yanda kai ka aikatan ba. Abu na uku, kwaikwayon Nasara ne yin maulidi, kwaikwayon Kirista ne. Su suke da wannan, su ne suke murnan haihuwan Annabi Isa, shine Kirsimeti. Su ma ba addinin su ne zo da shi ba, sun kirkiro shi ne bayan ɗauke annabi, sai suka kirkiro wannan bidiyan suke yi. To shine wanda yake maulidin haihuwar manzala sallama, to shi yana kwaikwayon wannan Nasara ne. Mu kuma addinin mu ya hana mu kwaikwayon Nasara. Manzala sallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kwaikwayon mutane yana tare da su. Ne haɗa mu don suna yi, mu sai mu yi? Ba za mu yi ba, ya saba wa addinin mu. Manzo Allah bai ce mu yi ba, sahabbai ba su yi ba. Su suke maulidi murnan Yesu ya faɗo, murnan haifuwan Annabi Isa. Mu babu addinin mu, ya zaka kamanta mana addinin mu da addinin Nasara? Addinin Musulunci daban, addinin Kiristanci daban. Karka cakuɗa mana addinai. Addinin Musulunci ƙwaya ɗaya ne, karka cakuɗa shi da wani addini kamar da shi abu guda ɗaya, addini biyu ya zama ɗaya. Musulunci ba zai yadda da wannan ba. Shi yasa sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Sannan abu na huɗu, wato hanya ce ta wuce gona da iri wajen haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tara jama'a a dinga kawo musu wasu kissoshi na ƙarya, ma anzalallahu biha min sultani, ba su da hujja wajen Allah. Tatsuniyoyi, kisan da ba ta da asali. Sannan zuwa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurin, yakan bar kabarinsa ya zo wurin. Kuna yi a Jimeta ya zo, na Yola ya zo, na Kano, Bauchi, kafin ka je Najeriya ya je wurare 10, kuma shi kaɗai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalinka ya kamata ya baka wannan. Kai kana yi a nan anguwan, wani yana yi a can, wani yana a can, kuma duka manzon Allah yana zuwa wurin. Sannan bayan nan a zo ana yin wasu abubuwa na yabon manzo Allah sallallahu wanda ya wuce gona da iri, ana bashi matsayin Allah.
A dinga siffanta shi da siffofin Allah a wurin maulidi din. A dinga roƙonsa, ana cewa ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya Rasulullah, al-madada al-madada ya Rasulullah, al-ghawsa al-ghawsa ya Rasulullah. Wannan mun ji da kunnen mu, suna roƙon manzo Allah ceto, suna roƙon sa ya daɗa musu rahama da albarka, ya taimake su. Wai manzo Allah ka taimake mu. Duk wanda ya roƙi wani ya biya masa wata buƙata ba Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi shirka. Man istaghatha bi ghairi Allah faqad ashraka. Fa idza sa'alta fas'alillah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan amsa muku, in ji Allah. Shi kaɗai ne mai amsa addu'a. Addu'a ibada ne. A zo a wuce gona da iri wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce la tutruni kama atratin nasara al-masih ibn maryam, fa inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasulihi. Kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yace ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah, manzon Allah kawai, shikenan. Nasara ba haka suka wuce gona da iri sai suka ce Annabi Isa dan Allah ba ne? Domin kuma daga cikin musulmi yan bidiya sai su wuce gona da iri, sai su bawa manzo Allah sallallahu alaihi matsayin Allah, suna bashi matsayin Allah subhanahu wataala. Duk bukatunsu sai su sauke wa manzo Allah sallallahu, shi zai biya musu. Wannan aiki ne na Allah. Manzo Allah bai zai yadda da kai ba kana haka, ba zai taba yadda da kai ba. Ka saba wa shari'arsa, ka saba sunansa, kuma babu wani nuna soyayya. Wa'annan abubuwan da ake a wurin, da cakuɗa maza da mata, da kiɗa da za a zo a yi, ana ta rawa, ana kiɗa, ana rawa, wannan kawai ya isa ya haramta maulidi ma. Abubuwa da ake a wurin da wasu kissoshi na ƙarya wanda ba su da dalili, su kaɗai sun isa su haramta maulidi, ballantana kwaikwayon wanda ba musulmi ba ne. Ya saba wa sunnar manzala da sunnar sahabbai. Kirkiransa aka yi bayan magabata na gari sun bar duniya aka kirkiro shi. Saboda haka idan muna son shirya, mu so manzo Allah sallallahu alaihi kamar yadda sahabbai suka so shi, dole sai mu kaurace wa wayannan bidiyoyin gaba ɗayan su. In ko muka ce akan haka za mu tafi, to namu fa ba irin na sahabban ba ne, kuma makomar mu ba ta zama ɗaya da na sahabban ba. Saboda haka mu gyara imanin mu, mu gyara tauhidin mu, mu gyara ibadan mu, mu so manzon Allah sallallahu alaihi da dalilai kamar yadda sahabbai suka so su, mu bi umurninsa, mu hannu daga abin da ya hana, mu bi sunnarsa, mu yi addinin yadda ya yi shi. Shine mun nuna masa soyayya da ƙauna. Don sahabbai da sun masa tawaye suka kirkiro nasu a zamaninsa, da bai tafi da su ba. Wallahi da bai zai tafi da sahabin da manzo Allah ya cewa ayi kaza, shi kuma yana cewa ayi kaza ba, ba zai taba tafiya da shi ba. To ya yanzu bayan ya rasu kuma ka ce kana son kai kuma kana yin naka daban, me za ka samu? Wani riba? In idan ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi a duniya, a rayuwarka zaka mutu ne? Mutuwanka bata zo ba, ko zaka halaka? Shi mai bin sunnan me ya same shi? Ya cutu ne? Wanda asali ma abubuwa na bidi'a ma sun fi wahalar da jama'a ma fiye da na sunna. Kana ta shan wahalan banza, ba lada, sai alhaki. Ga sunna na manzo Allah sallallahu alaihi sauƙi, kuma kana kan dalili ka tafi akan haka ala basiratin da yaqini, baka da shakka a cikin addininka. Ubangiji subhanahu wataala ya shirye mu, Allah ya kara mana shirya, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, Allah ya kara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi masa da'a sau da kafa wa sallallahu.